To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Fara'a TV na wannan rana. Amma da farko ga muhimman kanunsu. An gudanar da gasar wasan langan gargajiya a Gusau. Gamayyar alarammomi a jihar Bauchi sun yi wa Yahaya Bello addu'o'in samun nasara. Jam'iyyar APC ta faɗi dalilan da suka sa bata rantsar da shugabanninta ba a jihar Kano. Shugaban Senegal Macky Sall ya zama sabon shugaban AU.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Gamayyar wata ƙungiyar matasa mai suna Kattan Shehi ta gudanar da wasan langan gargajiya a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Wannan wasa dai an shirya shi ne domin taya shugaban ƙungiyar murna bisa ƙaruwar aure da ya samu, kuma matasa da dama ne suka shiga wannan gasa.
Ja baya, ja baya.
Kazalika a hirarsa da Fara'a TV, angon ya bayyana jin daɗinsa bisa shirya wannan wasa na gargajiya da aka soma mantawa da shi a ƙasar Hausa.
Sunanka da matsayinka a wannan jiha ta Zamfara.
Sunana Almu wani ya zo wanda an kai sani ciyaman na Kattan Shehi.
Masha Allah. A ciyaman, gashi na ga kun shirya wannan wasa ta langa. Da farko dai, shin menene langa?
Eh to, langa ne muna yin ta wasan gargajiya. Muna fita ƙasar waje, irin ko ina ƙasar wajen waje muna hita muna yawan langa na wasannin gargajiya. Muna zuwa muna ciwo gold medal, muna ciwo silver, muna ciwo bronze a ƙasar Zamfara. Kuma wannan biki ne na ake yi na aure na, wanda duk gaba mu mu 'yan wasan langa in za mu aure muna gabatar da wannan wasan gargajiya wannan na langa.
Gamayyar alarmomi sun yi gagarumin taron addu'a da suka sauke Alƙur'ani mai girma ga gwamna ya jihar Kogi Malam Yahaya Bello, saboda la'akari da irin salon mulkin sa na adalci da riƙon amana a jihar Kogi. Ɗaya daga cikin shugabannin taron sun shaidawa mana cewa sun yanke shawarar gayyato alarammomi daga sassan jihar Bauchi don yi wa gwamna addu'a ne bisa la'akari da wato irin jajircewarsa wajen ganin al'umma ta ci gaba da tsawon shekaru kusan 6 da ya yi a matsayin gwamna a jihar, duk da kasancewar Kogi jiha ce mai bambancin al'umma ta fuskar ƙabila da addini. Irin tsarin adalci da gwamna ya shimfiɗa wajen jagorancin jihar ya sa daga wato karɓar mulkin sa zuwa yanzu ba a samu wani rikicin addini ko ƙabilanci ba. Taron da ya gudana wato a garin Bauchi ya sami halartar alarmomi 25 daga kowace ƙaramar hukuma cikin ƙananan hukumomi 20 da ke faɗin jihar Bauchi. Jam'iyyar APC ta faɗi dalilan da suka sa bata rantsar da shugabanninta a jihar Kano ba. Uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta faɗi dalilin da yasa wato ya sanya bata rantsar da shugabannin jam'iyyar na jihar Kano ba. Daily Nigerian Hausa ta rawaito cewa a ranar Alhamis da ta gabata ne dai jam'iyyar ta rantsar da shugabannin jam'iyyar wato na jiha wato a jihohi 34, amma banda Kano da Sokoto. Da yake bayani akan dalilan da ya sanya ba a rantsar da shugabannin jam'iyyar na Kano ba a jiya Juma'a a Abuja, sakataren kwamitin riko na APC na ƙasa John Akpanudoedehe ya ce wato babu wani abin damuwa akan matakin. A cewar sa, uwar jam'iyyar ta ɗauki matakin dakatar da rantsar da shugabannin jam'iyyar na Kano ne domin amfanin 'yan jam'iyyar jihar da kuma ƙasa baki ɗaya. Ya ce APC na son zaman lafiya kuma Kano ta zama kamar nan ne helkwatar jam'iyyar, inda ya ce ba za a yi wani abu da zai kawo na ƙasa wato na ƙasu ga zaman lafiyar wato jam'iyyar a jihar ba.
Wato Akpanudoedehe ya ƙara da cewa akwai maganar shari'ar jam'iyyar a kotu, saboda haka uwar jam'iyyar ba ta yi wani abu na kuskure ba. Sai dai kuma Akpanudoedehe bai faɗi dalilin da ya sa jam'iyyar ba ta rantsar da shugabannin jam'iyyar na jihar Sokoto ba. To a ƙasashen ƙetare, shugaban Senegal Macky Sall ya zama sabon shugaban ƙungiyar AU. An sanar da shugaban ƙasar Senegal Macky Sall a matsayin sabon shugaban ƙungiyar Tarayyar Afirka. Shugaba Sall ya karɓi jagorancin ƙungiyar daga hannun shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Antoine Felix Tshisekedi. Mr. Tshisekedi ya miƙa jagorancin ne a yau Asabar a yayin taron ƙungiyar na 35 da ake a Addis Ababa. Shugaban kuma wato shugaban hukumar gudanarwa ta ƙungiyar Tarayyar Afirka Moussa Faki Muhammad yayi wa sabon shugaban murna, inda ya ce yana fatan ƙwarewar da yake da ita za ta sa ya yi aiki tuƙuru a nahiyar, duk da cewar nahiyar na fuskantar matsin tattalin arziki da kuma ƙalubale a fannin lafiya. To duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin labaran Fara'a TV na wannan rana. A madadin wato waɗanda suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.